Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala khairil khalqi ajma'in, nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. To kun san da yadda matsayin mata yake a addinin Musulunci da kuma matsayin mata a Hisba. Aikin ku na ɓangaren mata yana da muhimmanci, don mafi yawan waɗanda ake samun rashin tarbiyya tare da su akwai mata a ciki. To kun ga ku ɓangaren mata ku iyaye ne. Duk waɗanda aka samu ɗinnan da rashin tarbiyya da rashin da ayyukan baɗala, ko iyayensu ne. Ya kamata ku ja su a jiki, ku dinga yi musu nasiha, kuna ba su shawara, kuna ilmantar da su, kuna karantar da su, ku daina nuna musu kyama saboda sun fada jarabawa ko sun fada wani yanayi mara kyau, domin wannan jarabawa ce, kaddarar su kenan. So ya kamata a ja su a jiki, a ba su tarbiyya, a yi musu nasiha, a nuna musu matsayinsu na mace, cewa mace tana da daraja, tana da kima, ko uwa ce, ko ya ce, ko mata ce. Idan wato duk da ka ga mace yar wani ce, ko baba wani ce, ko matar wani ce, ko yar uwar wani ce. So yadda za ka so naka a ce yarka ta lalace ko ɗanka ya lalace, ba za ka so ɗan wani a ce shi ma ainihin wato ya lalace ba. Shi yasa aka ba ɓangaren mata mahimmanci a hukumar Hisba. Adadin ku a Kano kun kai kusan 1000 da wani abu waɗanda suke ba mu gudunmawa. Kuma alhamdulillah kuna da ilimi, kuna da basira, kuna da haƙuri, kukan karɓi matan nan hannu biyu. Wasu lokutan ma kuɗin ku kuke haɗawa in an zo da wata larura, ku yi banki ko ku yi ajiya domin ku taimaka yan uwanku mata. Wanda ya sa muka ga cewa ya kamata mu ko mu dinga ƙarfafa muku gwiwa, musamman waɗanda suka dage suke zuwa aiki a kan lokaci, suke kula da aiki. Ɗan abin da za a baya ba wani abu ne mai yawa ba, kuɗi ne 10,000 10,000 za a baku. Na cewa ita malama ta bincika mana masu ƙoƙari da masu zuwa da wuri da masu himma da masu ƙwazo, amma a tsaya iya 100, kuma a yi list ɗinsu, saboda gaban an tashi kuma sai a ƙara da wasu. Wannan dai ku 100 waɗanda list ɗinku ya fito, ga kunan har zuwa lamba ta 100, ga kuma kuɗi nan wato miliyan 1 gashi. So da haka yanzu danka hannun DCG Women, wato Dr. Hadiza Sagir Suleiman, za ta bi ku ga waɗanda sunansu ya fito a nan. Kowace ta karɓi 10,000 ta, za ta yi tick a nan, za ta yi sign a nan. Yawwa, misali Fatima Rabiu, ina Fatima Rabiu? Da Malama Fatima Rabiu, ga sunan ki nan, za a baki 10,000. Sannan akwai Fatima Sabi'u, Fatima Sabi'u. Akwai Hauwa Shitu. To kin ga 30,000 har ta tafi. Hafsat Isa.
Ita ce ta bada uzuri.
Ta ba da uzuri ko? Akwai Fatima Ahmad Tsakuwa. Ok, akwai Halima Sagir. Akwai Salma Ahmad.
Bata zo ba?
Salma Ahmad. Akwai Amina Uba Fage. Yawwa, akwai Rabi Umar.
A'a, ga na ruwanka za mu.
Rabi Umar. Akwai Khadija Umar. Sadiya Bello.
Malam ya dan basu da kai.
Amina Muhammad Lawan. Akwai Sakina Kyauta.
Akar muka fara basu.
To ga 10,000, Fatima Sabiu. In an baki anan zaki sign. Sai wace ce? Sai Fatima Sabiu. Sai wace ce? Wace ce akan layi? To Hawa Shitu. To sai wace ce?
Wace Alice din?
Sai Fage, Fage ko? Yauwa, to gashi ba yawa, sai dai a haƙuri insha Allah. To gashi insha Allah. To sample ne dama yanzu za a ci gaba da bayarwa. Muna fata da Allah ƙwazon da kuke yi ku ƙara, haƙurin da kuke ku ƙara, kuma aiki ya ƙaru yanzu. Bayan sallah akwai shirye-shirye da muka fito da su waɗanda suka shafe ku, sun kai kusan kala huɗu, banda wannan wanda ita Dr. Hadiza ta fito da shi na mu taru mu gyara. To akwai kuma ɓangaren ma diploma da za a fara da NCE da certificate akan aikin Hisba, wanda mun yi magana yanzu Jami'an Bayero, wasu malamai za su shiryo mana curriculum ɗin da abin ɗin da za a yi da syllabus ɗin koyarwar da tsarin koyarwar gaba ɗaya. Za mu zo mu shiga mu ga an fara. Sannan akwai kuma batun program da za a dinga yi a gidan talabishin. Mun samu gidan rediyo yanzu guda biyu, ɗaya ɗaya na je aka buɗe ma yanzu na Alhaji Mustapha a Moscow Talabishin da rediyo. To shi ma ya bada awa 1 cewa mata za su dinga zuwa suna bayani akan ayyukan mata da tarbiyya da kula da yara da sauran harkoki na yadda za a tsaftace al'umma.
Sannan akwai kuma, kun san Gidan Rahama dama sun ba mu awa 1 su ma wanda muke gabatar da wannan. Akwai talabishin ɗinmu kuma Salsabil, shi ma yana kan hanya, za mu ba da fili wanda za ku dinga zuwa kuna karantar da mata da ilmantar da su da jan hankalinsu da ba su shawarwari akan tarbiyya da aure da tarbiyyar yara da kula da yara da sauran abubuwa na yadda za a kiyaye lalacewa tarbiyyar yara tun daga gida. Maza su shiga shan ƙwaya, mata su shiga karuwanci, manya su shiga sata. Duk waɗannan abubuwa muke so mu toshe shi tun daga gida, domin idan gida ya gyaru, aure ya gyaru, zamantakewa ta gyaru, to ba ma sai mutum ya lalace ka tafi kana kamo shi ko kana tare shi akan hanya ba. Kamar yadda kuka na dama malamai sun ce tarbiyya kashi uku ce. Akwai a tarbiyya al'inma'iyya. A tarbiyya al'inma'iyya shine annama, yadda zaka daɗa mutumin kirki ya ƙara kirki. Akwai kuma a tarbiyya alwiqa'iyya, ita kuma wiƙa, wato garkuwa, wanda bai lalace ba a toshe masa ƙofar da zai lalace. Akwai kuma a tarbiyya al'ilajiya, shi kuma ilajiya wanda ya riga ya lalace, kamar ya riga kamu da ciwo, kun ga shi kuma abin da yake buƙata a bashi maganin da ya dace da shi, shine a man nasiha, a bashi shawara, in yaƙi a kai shi kotu, alƙali ya hukunta shi. Wanda duk wannan yana ciki, ai bulala ko ai ɗauri ko ai tara, duk yana cikin abubuwan da yake gyara tarbiyyar mutane. Shi yasa Allah ya kawo bulala cikin Alƙur'ani, ya kawo kuma maganar ɗauri, ya kawo maganar abubuwa, duk na tarbiyya ne. Duk abin da ka ji Allah ya ce a mutum, to babu zalunci a ciki. To sannan kuma kun ga yadda kafafen yada labarai suka yi cakan mu, in muka yi abu mai kyau su juya shi koma mummuna, in mun yi mummuna su juya shi koma ya ƙara muni. To waɗannan abubuwa duka sai mun ƙara kyautata aikin, mun ƙara inganta aikin, mun ƙara tsare kofofin shaidan yadda abubuwa za su ƙara inganta. Muna fata kuma ya amfani da lokacin shan ruwa da lokacin buɗe baki da lokacin sahur domin a yi wa Hisba addu'a, a yi wa Musulunci addu'a, a yi wa mai girma gwamna addu'a. Shi kansa yana buƙatan addu'a bisa ayyukan da aka ɗora masa amana na Kano a matsayinsa na gwamna da mataimakansa, akan Allah ya ba su ƙarfin gwiwa su sauke nauyin da aka ɗora musu. Mu ma nauyin da suka ɗora mana na Hisba, Allah ya ba mu iko mu sauke nauyin nan cikin nasara da albarka. To wassalamu alaikum wa rahmatullah.